Duk lokacin da babanka ya ce Allah ya maka albarka, to insha Allah za ka yi albarka. Kar ka yadda tsakaninka da babanka ya baka aika ko ka kawo mishi bil daga makaranta ya ce a je a sake bincikawa. A ba za ka gama da duniya lafiya ba, don alama ce ta bai yadda da kai ba. Me ribar ka cuci mahaifinka? Ka yi lissafin ɗawainiyan da ya yi da kai. Duk abin da yake yin nan so yake ka zama wani. Wata lokacin da za ka zama wani ma shi ya mutu, to wani tukuici ne kuma na ka cuce shi? Abun ₦1000 ka ce 1,500, abun 2,000 ka ce 2,500. Duk wanda kaga yana haka bayi gamawa da duniya lafiya, kuma baya samun albarkar rayuwa. Ya muddu yadayhi ila sama, yana ɗaga hannayensa guda biyu zuwa sama, ya Rab, yana cewa ya Ubangiji, ya Rab, ya Ubangiji. Annabi ya ce wa mat'amuhu haram, sai dai abincin wannan mutum abinci ne na haramu. Hanyar abincinsa, annabi ya ce hanyar abinci ne na haramu. Wa malbasuhu haramu, tufansa tufa ne na haramu. Wa guziya bil haram, ay shubi'a bil haram, sannan an ciyar da shi ya ƙoshi ya ƙosa da haramu. Annabi ya ce fa anna yustajabu lahu, ta yaya Allah zai amshi addu'ar wannan mutum? Ta yaya za a amsa mishi addu'arsa? Annabi ya ce ta yaya da a amsa? Yayi dumu-dumu, yayi dumu-dumu da haramu, abinci haramu. Ana samun haka ko ba a samu? Ka samu mutum mota motan haramu, gida gidan haramu, necktie na haramu, kuɗin makarantar yara na haramu, komai na haramu. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Fa anna yustajabu la, annabi ce to ta yaya wannan za a amsa addu'ansa? Saboda wanda ya haura waɗannan matakai na mu'amala da haramun, Allah baya ba baya alaka da shi alaka mai kyau. Wa zakara Abdullahi ibn al-Imam Ahmad, Abdullahi dan al-Imam Ahmad ya ambata fi kitabi Zuhd, a cikin kitabu Zuhd, li abihi, na babansa al-Imam Ahmad bin Hanbal. Asaba bani Isra'ila bala'un, wani bala'i ya taba afkoma banu Isra'il. Fakaraju makarajan, sai suka fita wata mafita, za a je a roki Allah. Bala'i ya da baibaye su, annoba ya da baibaye su, sai suka yi shawara ya kamata a roki Allah. Fa'awaha Allahu azza wa jalla ila nabiyihim, Allah sai yayi wahayi ma annabin banu Isra'ila na wannan lokacin, an akbirhum, Allah ya ce ka ba su labari, annakum takhrujuna ila sa'id, ga kunan kuna ta tuttuɓa, kuna fita zuwa ga filin da za ku je ku roƙi Allah, bi abdanin najisa, amma kuna fita ne da najastaccen jiki. Najastaccen jiki za ku fita saboda bala'in da ya afko muku, ku je ku roƙi Allah. Ya ce amma za ku fita ne da jiki najastaccen jiki. Wa tarfa'una ilayya akuffan safattum biha dima, sannan za ku ɗaga hannayenku ku roƙe ni, hannayen da kun zubar da jinin bayin Allah da su. An zubar da jinin bayin Allah da waɗannan hannaye ɗin.